Mai yawan fara'a ce, makalamai tana da daɗin zance, kyakkyawar kala gurin fata ce, matsakaiciya, kyawun idaniya, ni dai a duniya ban gano yake ba gurin tarbiyya da soyayya.
Wayyo ni wayyo soyayya ce, ta mai da ni ta makar zan haukace. Akan ta bani gudu na jajirce, domin na tabbatar da mai riba ce. Na baka amshir ƙwallon zabina, da zuciya ka zamo jagora na. Ba ɓoye ɓoye amshi duk sirrina, tamkar ka babu a cikin tsarina na soyayya.
Sarauniya nake kiran ki a fadata, dukkanin matsayi a gare ki na da buƙata. Ina kuke 'yan mata, ku zo ku gaida ta.
Yau ka yi min babbar kyauta, bayan da za a yi in manta ta. A duniya ka yi min gata na soyayya.
Na yau gamo da soyayya ce da wata diya mai kyawu wanda bai da misali.
Mai kyawu wanda bai da misali. Alaikum salam.
Fadilatu ba? Sannu zuwa. Yau a gidan? Yau sannu. Kina da be? Nake da neman ki Fadilatu ba.
Ni na ga miki, ni ki daina kira na da wannan sunan dan Allah.
Yau ai wannan sunan suna ce ta jikata. Fadilatuwa. Shi kenan na daina kira.
Ana sana'ar ne?
Wallahi, ai ina ganin wata irin rana ce a cikin baitocin nan da nake rubutawa. Wata rana zan zama babban mawaƙi shahararre wanda duk duniya ko ina sai an sani.
To duk ba wannan ba. Kunun gyaɗa na kawo maka, naga kana so, kuma shi aka yi a gidan yau.
Fadila kenan. Watakan na lura da ke gaba ɗaya ba kya taɓa son wani abin da zai takura ma rayuwata ko kuma ya saka ni a cikin damuwa, gaba ɗaya ba kya son shi.
To ai ni ma baka bari na in shiga damuwa.
Gaskiya ne, haka ne Fadilatu na.
Kaka, kin gani ko? Kin gani ko ke kike kira na da wannan sunan, gashi shi ma ya fara kira na.
To ai wannan sunan
To ai ba laifi na ba ne, ba na gaya miki ba, ita ta fara ce miki Fadilatu ko?
Allah ba na.
A'a, to to to.
Ya haƙuri.
Kar ku fasa gilasi.
Ya haƙuri. Ai ba na faɗa ba.
Kaka, kina gani kina ce min Fadilatu, shi ma yana
A'a to.
Ai kaka, to ai ke ce kika samu, ke ce kika fara gaya mata kaka, ni kuma zan na faɗa, ke ba kika faɗa ba.
Kaga.
Ni me nawa a ciki?
Bari kar ka sake gaya mata. Wannan suna na ni ce kawai da ita.
To shikenan na ji.
Ko ya kika ga Fadilatu ba?
Ɗauko mana kofi sai mu sha kunu ko? Sai mana.
Ko so kike maimaita miki abin?
Sorry. Sorry. Sorry Fadilatu ta. Oh. Fadila.
Wai yaushe za ka daina tsokana ta?
Sai ran da na ɗauke ki cancakar daga gidanku na kawo ki gidana a matsayin matata, mata aure na, shine zan daina tsokana ki.
Allah ya kai mu.
Amin. Zai raka ki.
Ke daga ina kike?
Daga gidan su Anas.
Wato daga gidansu wannan mayan yaron kike ko? Ke magana nake miki, zaki zo nan ko kuwa? To ba kya buƙatar in ƙara nanata miki tambayar na tambaye ki daga ina kike, shine zaki gaya min maganar banza? Daga gidansu wani Anas? Wato saboda kin mai da ni ba a bakin komai ba a cikin gidan nan. Shi yasa ina miki magana kika shiru kika ƙyale ni. Zaki ji ba daɗi. Hmm? Za ki je ki haɗa kayayyakin ki je ki gyara ko kuwa wanda na jibge su a cikin ɗaki?
Yunwa nake ji, in na ci abinci zan yi.
Ai,
Ya kamata ki je ki mata kafin ki ci abinci.
Ai ta riga ta rena ni. Inda baka nan ma cewa za ta yi ba za ta yi ba kai tsaye.
Ki dinga jin magana ta, kin ji ko? In ba haka ba kar ki sa in tsane ki. Kuma in na tsane ki zan miki dukkan tsiya ne sai na kakkarya ki, kuma ba wanda ya isa ya hana ni. Ko akwai? To wuce ki je ki mata aiki. Na makara ne, zan fita sai na dawo don mun sun mun waya.
To, a da lafiya. Allah ya kiyaye.
Yaushe zan zama kamar 'yar gida? Yaushe zan sami 'yanci a riƙa sauraron uzurina ana girmama ra'ayina? Allah gani gare ka.
Za ki je ki aikin da na saka ki ko kuwa?
Kaka, Na gode sosai.
Na'am, Anas. Sarki, godiyan me kake mun haka, Anas?
Saboda gudunmuwar da kike bani. Duk abin da na kawo a gidan nan, za ki karɓe shi hannu biyu. Kuma zamana da ke ya sa ko da yaushe murmushina baya taɓa ƙarewa saboda irin abubuwan da kike min.
Sarki. Wato abin da isa, na ga kai mai hazaƙa, mai ƙoƙarin nema, duk inda ka sa a gaba in alheri kake nema. Kai baka wasa ma irin na yaro. A'a, to ai shi yasa nike ƙoƙari in dinga mara maka baya kan jikinka ya sanyi.
Gaskiya ne.
Eh.
Haka ne, na gode.
Yawwa.
Sannan gobe in Allah ya kai mu zan je kamfanin nan na waƙoƙin da nake yi.
Na'am.
Zan je za mu tattauna da su mu ji ya za mu yi da su in Allah ya yarda.
Haka ne.
Eh.
Haka ne. To in Allah ya so ya yarda in ka je za ka samu biyan buƙata saboda ka san me? Saboda duk abin da ka sa niyya. Ka je ka tausasa mata murya, tausasa mata zuciyarta, ka je.
Sai na dawo.
Allah ya maka albarka.
Sai na dawo.
To madalla, aka gyara ka gyara. Yawwa. Ka zama saurayi, yawwa yawwa yawwa. Ai, yaron nan ya yi tunani. Gara da yi haka ya kamata ka. Yarinya za ta kwanta bacci yau. Allah.
Hala?
Ina ƙofar gida fa.
Ƙofar gidanmu?
Eh mana. Ko kina da laifi ne ba kya so na zo na faɗa?
A'a, abin ne ya ban mamaki ai. Daga ƙarfe 8 ma fa bata yi ba yanzu. Kuma na san baka zuwa da wurwuri haka, amma dai bari in zo in ji.
Okay.
Ina za ki? Kika fito? Hakkin haɗa mana breakfast ɗin ne? Magana nake miki kin ƙi min magana.
A'a.
Ina za ki to?
Madam ma ya zo ne shine ya kira ni. Ban san me zan masa ba.
Wannan bakin mayan ne ya zo ko? Ba shakka na san cewar ai ya fi mu muhimmanci. To kar ki tsammanin cewa mahaifinki ba zai ji labarin cewar baki haɗa mana breakfast ba in har baki dawo ba a cikin minti 5. Je ki.
Damuwa ko?
A'a, kar ka damu.
Ni da ma ai ba zan damu ba. Saboda ba kya so ina damuwa. Amma ke kuma gashi kina cikin damuwa. Kuma ke ma kin san bana so ina ganin ki a cikin damuwa.
Ka yi haƙuri. Na san bana baka farin cikin da kake bani. Gashi kuma minti 5 aka bani a gida.
Minti 5? Ok. To dama zan fita ne akan maganar da na gaya miki. Akwai wani kamfani da suke ɗaukan mawaƙa su ɗaga. To shine nake harin can. Wataƙila dama ce ta ƙarshe ta zo min. Na ke so in ji ko Allah zai sa in samu aiki a wurin.
Har ka kai insha Allahu ba zan daina maka addu'ar nasara ba.
Insha Allahu ma zan samu aiki a wurin. Ko don saboda in raba ki da wannan gidan da ke cikin kunci da takura. In kai ki wata duniya ta farin ciki. In Allah da sai na samu aiki a wurin. Ki koma ciki saboda kar in jawo miki matsala.
So baya jira in ya gani, take yake kamuwa wayo ni. Kun san zuciya kwai rauni.
So Anas, na duba waƙoƙinka. A ƙafiya da duk wani abubuwa da waƙa take buƙata, baka da matsala da su, sun kyau. So ina tunanin insha Allahu zan miƙa takardunka zuwa gurin mai gida. Don duk abin da yake akwai sai sanar da kai insha Allah.
To alhamdulillah. Na gode, Allah saka da alheri.
A ba komai, ka gode wa Allah don baiwar da ya baka ita ce ta kai ka wannan matsayin. Saboda haka kamar za ka saurari kira kamar yadda na baka fom ɗin nan ka ciki da sunanka da adireshinka da lambar wayarka, to insha Allah duk abin da mai gida ya yanke a kai to za ka ji kira.
To alhamdulillah. Na gode, Allah saka da alheri.
Babu komai Anas. Babu komai. Ka gaida gida. Madalla.
Sai na ji.
Insha Allah. Ka gaida gida.
Amin wa alaikum salam.
A ranka dai, dama takardun sababbin ma'aikatan da muka samu ne na ce zan kawo maka don ka duba.
Mutum nawa aka samu?
Ya akalla sun kai mutum takwas, ranka ya daɗe.
Dukansu waƙa suke so su yi?
A akwai dai guda ɗaya wanda yake ra'ayin waƙa, akwai kuma masu ra'ayin kiɗa, akwai masu ra'ayin mixing, sannan sauran kuma duk department ɗin da aka saka su za su riƙe.
Eh to, shi wanda yake so ya waƙar ya kamata ka ɗauko shi mu ɗan gwada shi mu gani, mu ga ya launinsa yake, sannan kuma wani irin horo ke buƙatar mu yi mishi.
To ranka ya daɗe. To sauran kuma a ƙyale cikin.
A gaya musu cewa su ɗan jinkirta tukuna saboda a halin da ake ciki yanzu mawaƙi muke buƙata.
Eh, na shi muke buƙata.
Ka sa a preparing contract ɗinsa a kawo mu office.
An gama sa.
Ka ce mishi dawo gobe.
Okay sir.
A irin wayannan sai ka ga kamar da gaske. Anas.
Na'am.
Yaya, an dace?
Alhamdulillah, an dace.
Ba da.
Saboda a cikin kashi 100 kashi 90 yana nuna alamun nasara a zuwa na da ne.
Alhamdulillah. An gode Allah. Allah ya sa a dace.
Amin.
Yanzu yaushe suka ce za su nemi ka?
Eh, sun ce za su neme ni. Na zuwa. Hello? Salamu alaikum, ranka daɗe.
Alaikum salam. Gobe ka zo, muna son ganin ka.
Ok, yallaɓai. To na gode, kuma insha Allah gobe zan samu bullo. Yawa.
Su waye kuma?
Su ne.
Su ne?
Eh.
Masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah ya sa a dace.
Amin amin. Sun ce in koma gobe ne.
To da kyau.
Eh.
Da kyau. Allah ba da sa'a.
Amin.
Eh.
Yau za mu fara gwada ka. Mu ga iya ƙoƙarinka da kuma hazaƙinka. Sannan mu san kuma ina ne za mu yi ma gyara. Ka ji ko? Hello? Yanzu za ku shiga studio da shi. Zan zo in same ku. Eh, za a fara recording ba. Yawa, get ready. Ka same su sai ku shiga studio. Ina tafi.
Na yi gamo da soyayya ce da wata ɗiya mai kyawu wanda bai da misali. Idanuwa so suka yi min nuni da wata ɗiya mai kyan launi. Zuciya ta so ta hane ni, na yi ta maza ne mata bayani. Zan furta so, ki bani so, ke nake so. Zan bayyana kyan surarta da halayya. Masoyiya ta kyakkyawa ce, sannan a fuska mai yawan fara'a ce. Makalamai tana da daɗin zance, kyakkyawar kala gurin fata ce. Matsakaiciya, kyawun idaniya, ni dai a duniya ban gano yake ba gurin tarbiyya da soyayya.
Wayyo ni wayyo soyayya ce ta mai da ni tamkar zan haukace. Akan taɓa da gudu na jajirce, domin na tabbatar da mai riba ce. Na baka amshir ƙwallon zabina, da zuciya ka zamo jagora na. Ba ɓoye ɓoye amshi duk sirrina, tamkar ka babu a cikin tsarina na soyayya.
Sarauniya nake kiran ki a fadata, dukkanin matsayi a gare ki na da buƙata. Ina kuke 'yan mata, ku zo ku gaida ta.
Yau ka yi min babbar kyauta, bayan da za a yi in manta ta. A duniya ka yi min gata na soyayya.
Na yi gamo da soyayya ce da wata ɗiya mai kyawu wanda bai da misali.
Alhamdulillah.
Kai, abu ya kyau. Mu je rage ma hanyar ko?
Okay.
Eh.
Bismillah.
Anas, Ina so in baka shawara.
Na'am. Ina sauraron ka, yallaɓai.
Ya kamata ka riƙe dokokin kamfani da ƙa'idojinsa kamar yadda ka ga muna yi.
Gaskiya ne wannan, yallaɓai. Kuma ka san duk inda mutum ya je ya ga irin kiwon da ake aure, to shi ma ya kamata ya ɗauka. Kuma inda na ga kuna yi masa biyayya, kuna bin umarninsa da duk abin da ya sa kuna yi, ai ni ma dole in gaje ku in zama haka.
Kana da sa'a fa. Abin da yasa kuma na ce kana da sa'a, wato mun daɗe ba mu samu mawaƙi kamar ka mai ƙafiya, saurin ɗora aiki da abubuwa makamantan irin wannan na qualities da ake so a gurin
Gaskiya ne, alhamdulillah. Na gode ma Allah. Kuma na gode duk wannan shawarorin da ka bani. In Allah ya yarda zan ƙara zage dantse akan harkokina in Allah ya yarda. Na san dai Fadilan Anas haka kawai ba za ta zo tana fushi da shi ba, babu wani dalili.
Saboda ya san haka shi yasa yake mata abin da ya ga dama ko?
Anas ba zai jure yana ɓata wa Fadila rai ba. Da ma ta tausaya masa ta faɗa masa laifin da ya mata.
Idan jin yake neman ji zai ji, tunda shi bai damu da bata haƙuri ba.
To, abin da nake so shine ki faɗa min mene miki.
Ka san kai kaɗai ne ke kore min duk damuwan da nake ciki. Hatta iyayena ba sa bani farin cikin da kake bani. Kana sane da haka?
Na sani. Ba sai kin nanata min ba.
Dole na nanata maka mana. Sabida na ga ka rage, ka nisance ni. Yanzu kana iya ɗaukan kwanaki ba tare da ka ganni ba, me yasa?
Ki haƙuri. Abin da ya sa wurin da nake aiki sabon ɗan aiki ne. Kuma kin ga ya zama dole in jajirce in ga ko da yaushe ina zuwa wurin aiki ba na ɓata musu lokaci. Dalilin na kenan, ba wani abu ba.
Amma baka san halin da kake bari na a gida ba ko? Kwana nake yi ina kuka. Don Allah Anas, kar ka bari aikinka ya hana ni ganin ka yanzu.
Idan Allah ya kai mu gobe zan zo in ɗauke ki in kai ki wurin studio mu inda muke aiki ki ga yadda nake yin aikace aikace na.
Da ku ka kyauta min saboda bana son ɗauki tsawon lokaci guda ba tare da na gan ka kusa da ni ba.
Ba zan ƙara gudun ki ba. Wancan ma abin da ya sa ya faru saboda bana so kullum in riƙa zuwa gidanku ina saka ki a cikin wani hali. Kin ga irin takurar da ake miki a gida da irin kuncin da kike fama da shi a cikin gidan. Idan na zo kuma kar in zo in ƙara ja miki abin magana. Shi sa kawai na ɗan ɗaga ƙafa, amma in Allah ya yarda hakan ba ta sake faruwa ba.
Allah ya sa.
Amin. Yauwa, kin ganin shine reception ɗinmu. Can ciki nan ne office ɗin oga, nan office ɗin sakatare, nan kuma nan ne studio inda ake rera waƙa. Dan a nan ma na fara rera miki waƙoƙi.
Allah ya barka zuwa. Yau sandi. Lafiya lau.
Wannan kuma?
Yar uwata ce da zuma da ita. Saboda ta ce tana so ta zo ta ga yadda ake yin aikin da yake.
Lafiya lau. Sannu ko?
Masoyiyata kyakkyawa ce, sannan a fuska mai yawan fara'a ce. A kalamai tana da daɗin zance.
Fadila, me kike tunani kuma?
Kyakkyawar kala gurin fata ce.
Ba komai.
Okay.
Me yasa ka faɗa wa mai gidanka cewa ni 'yar uwarka ce? Ka faɗa masa gaskiyan abin da ke tsakanina da kai ba.
Amma dai ba mace bace ballantana ki ce na ɓoye mata wani abu. Ko?
Eh to, ko ma wane ne dai ai ya kamata ka faɗa masa gaskiya.
Dalilin da yasa na faɗa masa, idan na ce masa ke ‘yar uwata ce, zai fi ɗaukar ki da kima da daraja saɓanin a ce na ce masa ke budurwata ce. Kawai shine dalilina.
Ka fi ni gaskiya, sarkin dabara.
Ai ba maganar dabara, gaskiya ce ai.
Idan ka zo ofis gobe, ina so magana da kai.
Okay sir.
Da'iman, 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 da'iman.
Yawa. Ina so in yi wata muhimmiyar magana da kai. Tsananin muhimmancinta ne kuma yasa lallai nake so ka tattara nutsuwarka waje ɗaya gaba ɗaya.
Allah bai abin da ya fi dacewa da ni kenan a duk lokacin da kake buƙatar bani umarni.
Yarinyar da kuka zo ofis da ita ce, wace ce ita a gare ka?
Eh, ‘yar uwata ce Allah bai, Allah ya sa ba laifi ne ba.
Ba ka yi laifi ba. Sai dai in ce ma ka yi abin da ya dace. Akwai wani abu tsakaninka da ita ne?
Eh, magana gaskiya masoyiya ta ce.
Masoyiyarka. Masoyiyarka kuka ce.
Dan yanzu haka ma magana aure ce tsakanina da ita. Abin da ya sa dama aka daɗe ma ba a yi auren ba saboda babu aikin yi. Yanzu kuma shi ne tunda na samu aiki a nan wurin, insha Allah nan ba da daɗewa ba za a yi auren.
Ma'ana kuɗi kake so kenan ko?
Eh kuwa.
Yana da kyau. Ka ci gaba da neman kuɗi. Ka je, amma ina so an jima idan aka tashi ni da kai za mu tafi tare saboda za mu tattauna maganar da nake so mu tattauna. Wato idan ina son abu ba na ƙasa a gwiwa. Tsayawa nake in fito kai tsaye in nuna soyayyata. Ina so ka rabu da yarinyar da kake soyayya da ita.
In rabu da ita yallaɓai?
Abin da na faɗa, na tabbata ka ji.
Me yasa kake son in rabu da ita, yallaɓai? Da fatan dai babu wata matsala ko?
Hausa ne maka fa, ba wani yare ba, kuma kai Bahaushe.
To ina kokonto anya ko daga bakin ka wannan kalaman suke fitowa. Me yasa kake son in rabu da ita, yallaɓai?
Saboda ina son ta. Tsananin so.
Sai an jima.
Da fatan cewa idan ka fita ba ka fita da aikin ka ba ne. Dan saurayi, ka dawo hayyacinka. Zan maka uzuri saboda na san cewa maganar da ka ji ta ta gigita ma hankali. Saboda baka yi tsammanin jinta daga bakina ba. Amma na san cewa kai mutum ne wanda kake so a ce yau ka shahara, duniya ta san ka ko ina da ko ina. Musamman ma yanzu da Allah ya kawo ka wannan kamfanin wadda muke tallata 'yan wasa su zama shahararru, su samu ɗaukaka. Me kake wannan wani sirri ne wanda na bawa kaina a cikin zuciyata. Ba lallai ba ne ka ji. Amma ina so ka lura da wani abu ɗaya. Ni fa ina tunanin kai ne ya kamata ce yanzu ka haƙura. Saboda kai ne kake neman ɗaukaka, kai ne kake neman shahara, kai ne kake neman kuɗi. Kuma duka wannan abubuwan za ka iya samun su ta hanyar yin haƙuri. Ɗan saurayi, ina so ka haƙura da yarinyar nan. Ina tabbatar ma da cewa zan riƙe hannunka, zan cicciɓa ka sama. Duniya ta ganka, ka zama tauraro, ka shahara, ka samu kuɗi. Sannan zan shirya ma show irin wanda ba a taɓa shirya wa wani ɗan wasa ba. Kai za ka zama wadda duniya za ta taru ta kalla a wannan ranar. Sannan kuma duk kuɗin da za a samu a wannan show ɗin zai zama mallakinka. Me ka ce akan wannan? Anas, na san akwai tunanin da zai ta kawo zuciyarka farmaki. Tunanin da zai lashe haɓar zanin hankalinka. Wannan tunanin ku shine ya za ka yi da soyayyar Fadila. Abin da nake so shine ka tsaya ka auna kuɗaɗen da za ka samu da kuma tasirinsu a rayuwarka. Sannan ka kalli ɗaukaka da kuma amfanin da za ta yi maka. Idan ka auna, sai ka yanke hukunci. Ina so ka haƙura da yarinyar nan. Ina tabbatar ma da cewa zan riƙe hannunka, zan cicciɓa ka sama. Duniya ta ganka, ka zama tauraro, ka shahara, ka samu kuɗi. Sannan zan shirya ma show irin wanda ba a taɓa shirya wa wani ɗan wasa ba. Kai za ka zama wadda duniya za ta taru ta kalla a wannan ranar. Sannan kuma duk kuɗin da za a samu a wannan show ɗin zai zama mallakinka. Me ka ce akan wannan?
Ina buƙatar kuɗi. Ina buƙatar zama shahararren mawaƙi saboda wannan shine mafarkina tun ina yarinta. Amma ya zan yi da soyayyar Fadila?
Na san akwai tunanin da zai ta kawo zuciyarka farmaki. Tunanin da zai lashe haɓar zanin hankalinka. Wannan tunanin ku shine ya za ka yi da soyayyar Fadila. Abin da nake so shine ka tsaya ka auna kuɗaɗen da ka samu da kuma tasirinsu a rayuwarka. Sannan ka kalli ɗaukaka da kuma amfanin da za ta yi maka. Idan ka auna, sai ka yanke hukunci.
Ina kwana, kaka?
Lafiya lau, Anas. Duk yadda aka yi, akwai dai damuwa a zuciyar nan naka. Ba haka kake ba. A'a. Lafiya?
Babu abin da yake damuna.
Babu abin da yake damunka. Ba wani damuwa tattare da kai. Na san dai kai ba ka ɓoye mun komai. Amma kana da ƙila dai kana niyyar ɓoye mun wani abu. Ni da na san mutumina.
Kaka kenan. Tunda kin san bana ɓoye miki komai, yanzu ma babu abin da zan ɓoye miki, shi yasa ban faɗa miki ba. Kawai dai ban samu na yi bacci da wuri ba ne ba saboda akwai aikin da nake yi, shi yasa.
To yanzu da za ka fito, ko karya baka yi ba, ɗan arziki, ka fito ka ce ka tafi?
Kaka kenan. Wannan magana karyawa ki batta kawai. Idan na fita zan samu abin da zan ci, insha Allah. Kin ji?
A bata?
Eh.
To.
Sai na dawo.
Allah ya kyauta. Yaron nan ba haka yake ba. Akwai abin da idame shi. Wato dai ya gaya min ne dai hankalin shi yana daban.
Anas, yanzu biyayyar kuɗi gaba take da komai. Kada ka yarda zaƙin soyayya ya ɗauke ka, ka aikata abin da daga baya za ka zo kana yin nadama a rayuwa.
Kinan kuma baka saurari tarihin soyayya ta da na baka da ni da Fadila ba kenan ko?
Tarihi kawai ka bani, kuma bai inganta min komai ba, ban ƙare shi da komai ba. A taƙaice ma, ɓata min lokaci kawai kai. Da kuɗi ka ɗauka ka bani, zan fi ganin ka inganta lokacina. Ashe ka ga mace ba ta kawo kuɗi, amma kuɗi zai iya kawo mace.
Anya zan samu kamar Fadila kuwa?
Anas, idan kuka yi aure da Fadila, soyayya wata 2 kawai za ta ɗauke ku. Idan baka da kuɗi, da kanta za ta guje ka. Amma idan kana da kuɗi, ba Fadila ba, waɗanda suka fi Fadila ba kuma ɗaya ba, in sun kai 10 za ka samu.
Haka ne, na fahimce ka, kuma na gane duk bayanin da kai mun. Ko don ɗaukakar da zan samu da kuma sunan da nake nema a duniya, zan tattara komai in aje shi.
Yare da Anas. Idan kai haka, ina ganin zai fi zama alkhairi a tare da kai. Kaga kuma gashi mai gida ya saba ɗaukaka yara, ko kuma in ce sababbin mawaƙa.
Na gode.
Ba damuwa, Anas.
To kaga shikenan, sai ka je ka same ta kai mata bayani. Ka nuna mata cewa za ka rabu da ita ne saboda ni. Ba wani ɓoye-ɓoye. Ka nuna mata ina son ta, sannan kuma lallai lallai ta dinga girmama ni. Daga nan sai in gabatar da kaina.
Na ji, na yadda.
Za ka iya tafiya.
Bani ruwa ka ban na sha, sai ka Kai na riƙe bani cikawa da'iman.
Da'iman, da'iman, da'iman. Ni da ke na yi alkawari zan faɗa a ko'ina. Ni da ke ne za mu yi aure, kin dace da zamana. Neman ki nake ta yi, na zaga ko'ina. Na ji sautin muryar ki na ta tashi ta ko'ina. Ba za ni bar ki ba hubina, in zuma ki ɗanɗana. Albishir nake miki, ke ce da'iman. Da'iman, da'iman, da'iman. Da'iman, da'iman, da'iman.
Da'iman, da'iman, da'iman.
Da'iman, da'iman, da'iman.
Kaka, lafiya na ganki haka da a cikin damuwa?
Ina fa lafiya, Anas. Baka taɓa ɓata mun rai kwatankwacin yadda kai mun yau ba.
Me ya faru?
Yarinyar nan, me zai kai ka har gidansu ka je ka yi wannan magana? Ka san kuma yadda suke da matan uban. Yarinyar nan ta zo nan gida tana ta kuka. Ta gaya min duk abin da ya faru, na rarrashe ta, na rarrashe ta, ina.
Ta zo ne?
Ta zo, har matan uban ma ta biyo ta.
Abin da suka yi mata kenan?
Yi saboda kuma saboda kai ba? Yarinyar nan ta bar aiken ma da aka yi mata. Saboda tashin hankali da bakin zuciya abin da idame ta. Ta zo nan don ta zo bata warware ba. Sai ga wannan mai bakin zuciyan ta biyo ta, ta zo kuma ta yi mata duka a nan gabana. Kuma ta ɗauke ta suka tafi.
Ta.
Ina za ka?
Ka haƙura da ni, Anas. Ka rabu da ni. In ka rabu da ni, ban san ya zan yi da rayuwata ba. Takaici zai kashe ni. Ka yi haƙuri ka tausaya wa rayuwata. Ka ga irin halin da zan shiga.
Idan ka ce za ka rabu da ni, kullum wahala zan riƙa sha a gidan nan. Farin ciki zai rabu da ni.
Daina kuka. Tashi. Share hawayenki. Ban rabu da ke ba, Fadila. Na dawo gare ki.
Ka dawo gare ni?
Ƙwarai kuwa. Dama ba tafiya ne ba. Kawai na jarraba irin soyayya da ke mini.
Ka daina min irin wannan wasan. Idan ma ba wasa kake yi ba, ka ga irin halin da zan shiga idan na rasa ka. Ina so ka ɗaukar min alƙawari mai ƙarfi.
Fadila, ba zan sake barin ki ba har abadan da'ima.
Na fi so ka yi alƙawari mai ƙarfi da wannan zoben. Shi ne zai tabbatar min da soyayyata a gare ka da'iman ce, babu canji.
Fadila. Ko ba kya ji ne?
Masoyiyata kyakkyawa ce, sannan a fuska mai yawan fara'a ce. A kalamai tana da daɗin zance, kyakkyawar kala gurin fata ce.
Kai da ita kun dace, saboda haka ba za ka iya rabuwa da ita ba.
Abin da ka ji na faɗa tun daga baki har a zuciyata haka yake. Ba zan iya rabuwa da ita ba.
Ina so ka san cewa ka aikata laifin da ba zan iya taɓa yafe ma ba. Ko ka san cewa ba taɓa lasa mun zuma a baki aka tafi aka banni ba? To ka sani, duk abin da nake so a duniyar nan ina iya aikata komai da mallake shi.
Duk wannan bai dame ni ba, kuma ko ina da wannan tarihi ba zai ƙare ni da komai ba, ba kuma zai rage ni da komai ba. Saboda soyayya da ta sa na canja ra'ayina a soyayyar masoyiyata ta fi min komai.
Kai yaro, ka iya bakinka. Na sha haɗuwa da irinka masu cika baki. Amma daga ƙarshe za ka gansu sun zo gabana sun rusuna. Suna roƙon afuwa in yafe musu. Kana tunanin cewa za a samu canji a kanka ne?
Duk abin da za ka faɗa ka faɗa. Ni saƙo ne na zo na kawo ma kuma na faɗa maka.
Ka faɗa min kuma na ji. Amma ina so ka tabbatar da cewa idan za ka fita daga nan ka ajiye mana aikinmu. Sannan kuma na san za ka tafi kana nadamar abin da ka aikata.
Ka so a so ka, na tabbata kai kanka ka san amsan ita ce so. Saboda haka bana kokonto a wannan fagen. Bana tunanin akwai wanda zai kada ni a cikin wannan fagen. Ballantana ni da nake da tabbaci akan wadda ina tabbatar da cewa ita ce sirrin da ke raina. Sai an jima.
Ni sunana Abdullah Hamza, amma mutane sukan ce min Promoter Abdullah. Ba mamaki ka daɗe kana jin labari na saboda ni ne mai wannan kamfani Kamfa Studios. Ta hanyar mai yiwuwa irin waƙe-waƙe na siyasa ko tallace-tallace haka a cikin rediyo da makamantan haka.
Gaskiya ne, a ƙasar nan ba wanda zai ce bai san ka ba ta ɓangaren gidan rediyo ko ta waƙoƙin 'yan siyasa.
To, na gode. Wato wata alfarma nake nema gurin ka ne, dalilin da yasa kenan na nemo ka. Kai haƙuri ne ya kamata a ce na je, amma nan ne muka zo saboda yadda activities ɗina suke.
I'm sorry, ai ni ba ɗan siyasa ba ne, kuma ba mu kawo talla ba saboda kamfanin ya ɗan yi ƙasa, ba ma buƙatar talla yanzu.
Na sani. Ba ta wannan fannin ba ne. Wato
Akwai wata yarinya da na gani ne kuma na ji ina so. Sai kasance kuma babu ta hanyar da zan same ta illa ta hanyar ka. Wannan shine dalilin da yasa na nemi lalle ina so mu haɗu da kai.
Ko kana kuma can Farida?
Eh to, idan har ita kaɗai ce 'yar da kake da ita a wannan gidan naka.
Ita kaɗai da
Alhamdulillah. To ita ce dama na biyo ne saboda kamar yadda addinin Musulunci ya tanada, ya kamata in nemi izinin sannan in je neman soyayyarta. Idan kuma izini sai in je.
To, alhamdulillahi, da farko na ji daɗi yadda ka bayyana kanka kuma ka ɓullo ta hanyar addinin Musulunci. Wannan wani abu ne wanda ya tabbatar cewar kamili ne kai. Kuma alhamdulillahi ina tabbatar maka babu mushkila, insha Allah za ka samu goyon bayan 100%.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ni ma na gode.
Bari kar in raka ka ko? Ba da
Gaskiya Alhaji, ba zai yiwu ba. Ba za ta taɓa saɓuwa ba. Kamar yaya za a ɗauki wannan yarinyar, har nawa take da za a ɗauke ta a saka ta gidan masu kuɗi?
Saboda me?
Haba Alhaji. Banda abinka, yanzu yarinyar nan ƙanƙanuwa ce fa. In aka ɗauke ta aka kai ta cikin gidan masu kuɗi, za a iya cutar da ita. Ba sanin darajar ta za su yi ba. Kishiyoyin ma za su iya saka ta a gaba su cutar da ita.
Yanzu na fahimce ki. To bari in gaya miki, ni akan kuɗi ba abin da ba zan yi ba. Ina son ki sani wajen aiki na ya riga ya yi ƙasa, kuɗi muke buƙata. Da haka dole in kai ta gidan mai kuɗi don in samu kuɗi. Duk halin da za ta shiga bai dame ni ba in har zan samu kuɗi.
Haka ne. Na kuma gane fa me kake nufi, sai yanzu na gane, Alhaji.
Shi yasa kike burge ni, kina saurin ɗaukan darasi na, ki fahimce ni.
To Allah dai ya sanya alheri.
Na gode, sai na dawo.
To a da lafiya. Da Allah dai ki dai sauri dai ki zo, da Allah ne. Yauwa. To shikenan. Lafiya? Me kika kimtsa kika zo nan kika zauna?
Dama ina neman alfarma ne a wajenki.
To, sauri ki faɗa, ina jinki.
Na san kin san ciwon ƴa mace. Kuma an ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. To shi ne nake so dama na roƙe ki. Ki taya ni yi wa baba magana. Kar ya aikata abin da yake shirin aikatawa.
Taɓijan. Wannan ai salon cin fuska ne. Wato so kike yi danginku su ce ni na asirance shi, sai abin da na ga dama nake yi, to kurwa ta kur. Baki isa ba. Mai fuskar kamulai. Mai siffan mumunai. Alaikum salamu.
Hajiya, kina gana da ke da iyalinki ne, ina ta jiwo hayaniyan ku tun a ƙofar gida.
Ina fa ki zo ki taya ni roƙon arziki. Kada in faɗi in mutu maza su kasa binne ni. Wannan masharranciyar yarinyar.
Lutsiya alo danja asibiti ko gidan yari. Ai ke ce ba kya ɗaukan shawara.
Yadda kika san baƙar mai haka yarinyar nan take. Da mugun nufi, to billahi lazi ki kiyaye ni. Na fi ƙarfinki kuma zan san matakin da zan ɗauka. Da ni kike magana. Mu je kawai.
Lallai ma. Hajiya, idan haka take miki, ki ci kutumo bura ubanta, ba za ta ƙara fuskanta inda kike ba.
Ke kenan, ina zaki?
Hanyar da mutunci take bi ban santa ba.
Kina da gaggawa, don haka nan na san cewar baki da imani.
Hanyar da imani take bi ban santa ba, bana kuma ƙaunar in bi ta. Ehe. Mara mutunci.
Kai. Sunanka Anas ko?
Eh.
Idan kana son kanka da arziki, ba ka son in sa a shuka ma shika-shikan rashin mutunci 77, ka ƙare rayuwarka a gidan yari, ka daina yawo cikin mutane, to kaka ƙara shigowa gidan nan. Za ka iya tafiya. Za ka tafi koko sai na ƙirga uku. Ɗaya. Sha sha sha. Ke kuma idan ba so kike maƙota su zo jana'idarki ba, ko in ɓaɓɓalla ki gida shida in aika ki Dawanau a ɗora ki ba, kar ki sake kai ta shi gidan.
Ka zo ka bani haƙuri ne? Ka gane gobe war haka ka zama abin tausayi. Saboda an samu na rana ni da ita. Za ka zauna a cikin ɗakinka kana kuka. Kana da damar abin da ka aikata. Ka rasa aiki. Ka rasa hanyar da ka samu kuɗi. Sannan ita da kake hauka a kanta ka rasa ta. Ya kamata ka fahimci cewa na fi ka kuɗi. Na fi ka shekaru. Na fi ka ilimi. Da wa'annan abubuwan zan yaƙe ka in yi ƙasa-ƙasa da kai.